Wasu bama-bamai sun tashi a garin Maiduguri. Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku labarai dangane da al'amura da ke gudana a nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Idan kai sabo ne a wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa, wanda hakan ba zai ɗauke ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma a kyauta ake yin sa. Da fatan za a danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Wasu bama-bamai biyu sun tashi a cikin garin Maiduguri a ranar Alhamis da ta gabata. An kai waɗannan hare-haren ne ƙwaya biyu a wasu yankuna, wanda hakan ya yi sanadiyar salwantar rayuka ƙwaya biyu. Rundunar hukumar 'yan sanda da ke Maiduguri ta tabbatar da wannan hari da aka kai. Babu shakka kafar sadarwa ta The Cable ta rawaito cewa an samu tashin bama-bamai guda biyu a cikin garin Maiduguri. Bama-baman an ji tashinsu ne a babban birnin jihar Borno, wato Maiduguri, a ranar Alhamis 30 ga watan Yulin shekara ta 2020. Rahoton ya bayyana cewa waɗannan bama-bamai da suka tashi sun tashi ne a mabambantan lokuta da ya kai aƙalla mintuna 10 a tsakani. Rahoton ya nuna cewa bom ɗin farko ya tashi ne a unguwar Gwange da misalin ƙarfe 6 na yamma, ɗaya bom ɗin kuwa ya tashi ne a wani gurin sai da motoci da ke cikin garin Maiduguri. Channels TV ta fitar da rahoton cewa akalla mutane biyu ne kacal suka rasa rayukansu a harin da aka kai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Maiduguri Muhammad Datsu ya shaida wa manema labarai wannan labari. Rundunar hukumar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ƙungiyar Boko Haram ne ke da alhakin kai wannan hari wanda ta kai a cikin garin Maiduguri da ke arewa maso gabashin ƙasar Najeriya a ranar Alhamis ɗin nan. Idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan a ranar Laraba ne ƙungiyar Boko Haram ɗin ta kai wa gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum hari daga hanyarsa na fitowa daga Baga a ƙaramar hukumar Kukawa da ke nan jihar Maiduguri. Kawo yanzu dai ƙungiyar Boko Haram bata karɓi alhakin kai wannan hari ba. Jihar Maiduguri jiha ce da ke fama da 'yan tada ƙayar baya, wato 'yan bindiga daɗi, wanda fatan mu a nan shine Allah ya takaitawa bayansa. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai da ɗumi su a koda yaushe, kar ku manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa gami da yin sharing, domin ta haka ne za ku ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode. Gode. Ga kanin labaran kamar haka. Wasu bama-bamai biyu sun tashi a cikin garin Maiduguri a ranar Alhamis da ta gabata. An kai waɗannan hare-haren ne ƙwaya biyu a wasu yankuna, wanda hakan ya yi sanadiyar salwantar rayuka ƙwaya biyu. Rundunar hukumar 'yan sanda da ke Maiduguri ta tabbatar da wannan hari da aka kai. Babu shakka kafar sadarwa ta The Cable ta rawaito cewa an samu tashin bama-bamai guda biyu a cikin garin Maiduguri. Bama-baman an ji tashinsu ne a babban birnin jihar Borno, wato Maiduguri, a ranar Alhamis 30 ga watan Yulin shekara ta 2020. Rahoton ya bayyana cewa waɗannan bama-bamai da suka tashi sun tashi ne a mabambantan lokuta da ya kai aƙalla mintuna 10 a tsakani. Rahoton ya nuna cewa bom ɗin farko ya tashi ne a unguwar Gwange da misalin ƙarfe 6 na yamma, ɗaya bom ɗin kuwa ya tashi ne a wani gurin sai da motoci da ke cikin garin Maiduguri. Channels TV ta fitar da rahoton cewa akalla mutane biyu ne kacal suka rasa rayukansu a harin da aka kai. Kwamishinan 'yan sandan jihar Maiduguri Muhammad Datsu ya shaida wa manema labarai wannan labari. Rundunar hukumar 'yan sanda ta tabbatar da cewa ƙungiyar Boko Haram ne ke da alhakin kai wannan hari wanda ta kai a cikin garin Maiduguri da ke arewa maso gabashin ƙasar Najeriya a ranar Alhamis ɗin nan. Idan ba ku manta ba, a baya-bayan nan a ranar Laraba ne ƙungiyar Boko Haram ɗin ta kai wa gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum hari daga hanyarsa na fitowa daga Baga a ƙaramar hukumar Kukawa da ke nan jihar Maiduguri. Kawo yanzu dai ƙungiyar Boko Haram bata karɓi alhakin kai wannan hari ba. Jihar Maiduguri jiha ce da ke fama da 'yan tada ƙayar baya, wato 'yan bindiga daɗi, wanda fatan mu a nan shine Allah ya takaitawa bayansa. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai da ɗumi su.